Dukkan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki take, dukkanin yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki yake, dukkan mulki ga Allah yake, dukkanin alkhairai a hannun Allah suke, al'amura gare shi suke komawa, zahirinsu da baɗininsu, kyawawansu da munanansu. Ya Allah, kai ne wanda ka cancanta a gode mawa, kuma kai ne wanda ka cancanta a bauta mawa, kai mai iko ne akan dukkan komai. Ya Allah, muna gode maka cikin sammai da cikin ƙasai da cikin abin da ka so bayansu. Ba mai hana abin da ka ba da, ba mai ƙwace abin da ka hana, ba mai ƙwace abin da ka shimfiɗa, ba mai naɗe abin da ka hana, ba mai ɗaukaka wanda ka ƙasƙantar da shi, kuma ba mai ƙasƙantar da wanda ka ɗaukaka. Wanda ya so ka baya taɓewa, wanda ya ƙi ka baya cin riba. Gare ka dukkan al'amura suke komawa. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, dukkanin mulki a hannun shi yake, mai kashewa, mai rayawa, rayayye wanda baya mutuwa, mai iko akan dukkan komai. Ina mai shaidawa lallai annabinmu, manzanmu, masoyinmu, abin girmamawanmu, shugabanmu, mai cetonmu, jagoranmu Muhammadu bawan Allah ne kuma manzan shi ne, shugaban annabawa, cikamakin annabawa, babban bawan Allah, babban masoyin Allah, ba a yi ba, ba za a yi ba, shugaban masu hasken goshi a ranar alkiyama, wanda aka tayar da addini mafifici, wanda ke shiryarwa zuwa ga tafarki tsayayye. Tsira da amincin Allah da ni'imar Allah su tabbata a gare ka da alayenka da sahabbanka da dukkanin waɗanda suka bi tafarkinka har zuwa ranar alkiyama. Ya Allah, ka rayar da mu akan sunnan annabinka. Ya Allah, ka kashe mu akan tafarkinsa. Ya Allah, ka tayar da mu a ƙarƙashin tutarsa. Ya Allah, ka azurta mu a cikin ayyukanmu, ka azurta mu da binsa da kwaikwayonsa a cikin zukatanmu kuma Allah ka azurta mu da soyayyarsa. Ya Allah, a cikin baccinmu Allah ka azurta mu da ganinsa. Ya Allah, a ranar alkiyama ka azurta mu da cetonsa da rahamarka, ya mai rahaman masu rahama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina maku barka da zuwa a wannan wuri mai albarka, a wannan rana ta Juma'a mai albarka, 15 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443 daidai, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara ta 2021 mai ladiya. Hudubar mu a yau takenta shine riko da amana. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. Ku sani cewa riko da amana abu ne mai tsananin nauyin gaske, wanda nauyinsa ya kai matsayin da sammai da ƙasai da duwatsu ma sun kasa ɗaukan shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ya ku bayan Allah, Allah yana cewa lallai mun yi tayi akan amana, ma'ana mun bijirar da amana zuwa ga sammai guda bakwai, mun bijirar da amana zuwa ga ƙasai guda bakwai, mun kai amana zuwa ga duwatsu gaba ɗayansu domin su ɗauka su yi riko da ita, amma dukkaninsu sai suka tsorata. Ashfaqna minha, suka ji tsoronta. Wa hamala hal insan, amma ɗan adam shi sai ya karɓa, ya ɗauka, ya yi riko da ita. Innahu kana zaluman jahula. Lallai shi ɗan adam mai yawan zaluntar kansa ne kuma mai yawan jahilci ne. Amana, an ɗauki kalmar ne asalinta daga cikin kalmar al'amanatu, ma'ananta shine wato kwanciyar hankali da kuma gushewar tsoro daga zukata. Yana daga cikin ma'anar amana ya zamanto an kiyaye dukkanin waɗansu haƙoƙa na Allah ne ko na bayan Allah baki ɗaya. Dukkanin masu tafsiri sun yi ittifaƙi akan waccan aya cewa wannan amanar da aka kai masammai, amanar da aka kai makasai, Amanar da aka kai ma duwatsu suka ki ɗauka ba komi ba ce ba sai bautar Allah Maɗaukakin sarki. Aka ce masu ku yi riƙo da ita, in kun yi riƙo da ita a ba ku lada, in kuma kun tauye ta za a azabtar da ku a ranar alkiyama. Sai suka ji tsoron kada su tauye wani abu daga cikin wannan amana, kamar yadda Ibn Abbas, shugaban masu tafsiri, yake ba da bayani, yake cewa Allah ya yi tayin amanan nan zuwa ga sammai, ya yi tayin ta zuwa ga ƙasai, ya yi tayin ta zuwa ga duwatsu, cewa in sun bayar da ita za su samu sakamako mai kyau, in kuma sun tauye ta za su gamu da azabar Allah. Dukkaninsu sai suka kyamaci wannan, suka ce kuma ba tare da sun yi ma Allah Maɗaukakin sarki wani sabo ba. Babban abin da suke jin tsoro shine kada su tauye wani abu daga cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Amma daga nan Ibn Abbas ya ce sai aka karkatar da wannan amana zuwa ga Adam alaihi salatu wassalam, aka ce karɓe ta ya Adam, in ka yi ɗa'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka, in kuma ka saba Allah zai azabtar da kai. Ya ce ƙabiltuha bima fiha, take ya ce na karɓe ta da duk abin da yake a cikinta. Ya ku bayan Allah, riko da amana wajibi ne, kamar yadda ayoyi da hadisai suke bayani akan haka. Daga cikin ayoyi akwai faɗar Allah Maɗaukakin sarki, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabba. Idan sashen ku ya bayar da amana zuwa ga sashe, to lallai waɗannan da suka karɓi wannan amana su ji tsoron Allah, su bayar da amanan nan a yadda suka karɓe ta, kuma su ji tsoron Allah Ubangijinsu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lallai Allah yana umartar ku da ku bayar da amana zuwa ga ahalinta, zuwa ga waɗanda suka ba ku wannan amana, ku mayar da ita zuwa gare su. Sannan kuma in kun tashi bayar da amana, kar ku bayar zuwa ga wanda kuke zargin cewa zai iya cinye wannan amana ɗin. Ku nemi wanda yake mai amana ne a cikin ku, ku bashi wannan amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa addil amanata liman i'tamanak, ka biya amana zuwa ga wanda ya baka amana, wala takun man khanak, kar ka kuskura ka zalunci wanda ya zalunce ka, kar ka kuskura ka yaudari wanda ya yaudare ka. Waɗannan duka za mu ga cewa umarni ne da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suke yi mana akan cewa lallai mu yi riko da amana akan dukkanin ayyukanmu. Wajibi ne ga mabiya su riƙe amana akan shugabanninsu, kuma wajibi ne shugabanni su yi riko da amana akan waɗanda suke bin su akan na ƙasa da su. Wajibi ne ga ma'aikata su riƙe amanar da suka ɗauka a wuyansu. Aiki kuma kowane irin aiki ne, sawa'un aiki ne na hannu ko kuma aiki ne na ofis, wajibi ne ka yi riko da wannan amana. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah kataba alhasanati ala kulli shay. Lallai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta kyautatawa akan dukkan komai. Ya ce kai ko kisa za ku yi ku kyautata, ballantana aiki. Kenan ku kyautata ayyukanku, kar ku tauye wata amana ta aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura muku. Wajibi ne ga malamai a makarantu su riƙe amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura masu, su karantar gwargwadon abin da suka sani, kada su ɓoye komi na ilimi, domin ɓoye ilimi yana ɗaya daga cikin nau'uka na cin amana. Wajibi ne gare su su je makaranta ko su je wuraren aiki. Dukkanin ma'aikata a kowane ɓangare ka sani, a gwamnati ne, a ma'aikatu ne waɗanda ba na gwamnati ba masu zaman kansu, wajibi ne su yi riko da amana, su je aiki a kan lokaci, kada su tashi sai lokaci ya ƙare. Wannan idan suka tauye shi, to sun ci amana, sun ci amanar wannan aiki, kuma sun ci amanar Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne gare su in an kawo masu wani cin hanci kada su karɓa. Idan suka kuskura suka karɓi cin hanci akan aikin da dama can aikin su ne, to sun haɗa manya-manyan zunubai guda biyu. Na farko, sun ci amana akan aikin nan da suke yi. Na biyu kuma sun karɓi cin hanci, sun karɓi rashawa Akan wannan amana da take a hannunsu. Kaga sun haɗa manya-manyan zunubai guda biyu, Allah ta'ala ya kare mu. Ya ku bayan Allah, mutane sun kasu kashi uku a ɓangaren amana. Kashi na farko, akwai waɗanda suka yi riko da amanan nan a zahiri wuraren ayyukansu kawai, amma a baɗininsu suka tauye wannan amana. Wannan kashi su ne munafukai, waɗanda suke nuna musulunci a bayyane, amma a ɓoye kuma suna ɓoye kafirci. Duk inda musulmai suke suna shiga cikinsu domin su san sirrikansu, su ɗauka su kai ma 'yan uwansu kafirai domin a daƙile addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan cin amana ne mai girma, wannan kuma nau'i ne na munafunci, wanda dama munafunci ya kasu gida biyu. Akwai annifaqul i'tiqadi, munafunci na zuciya wanda yake a ɓoye, suna nuna musulunci suna ɓoye kafirci a zukatansu. Wannan irin shi ne wanda yake dawwamar da mai shi a cikin jahannama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Lallai su munafukai suna a can ƙasan ƙasan wuta, can ƙasan ƙasan wuta. Walan tajida lahum nasira, kuma ba za ka taɓa samun wanda zai taimake su ba. Kashi na biyu daga cikin nau'ukan mutane da suke riko da amana su ne waɗanda suke mushirikai. Sun tauye amanan nan a zukatansu, kuma sun tauye ta bisa ga ayyukansu kai tsaye. Ba su yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki ba. Sun tauye amanan da suka karɓa a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kiraye su a cikin wani alami, cikin wata duniya ta barzaku wanda ɗan adam bai iya tuna ta a yanzu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira ga 'yan adam a baki ɗayansu, ya ce, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Suka ce bala, suka ce mun amsa, lallai mun yadda kai ne Ubangijinmu. Ya ce to lallai ne ku yi ɗa'a kuma ku yi biyayya. Amma suka zo duniya sai suka tauye wannan amana da suka karɓo. Kaso na uku su ne waɗanda suka biya wannan amana a bayyane, suka biya ta kuma a ɓoye. Waɗannan su ne muminai, Allah Maɗaukakin Sarki ya samuna a cikinsu. Waɗannan su ne muminai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake gafarta mawa, waɗanda yake yi masu rahama, waɗanda yake tausayinsu a ranar alkiyama. Shi ya sanya bayan waccan aya da muka ambata, kai tsaye ayar da ta zo bayanta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, li yu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqat. Allah ya ɗaura wa ɗan adam wannan amana ne domin ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat, kuma Allah ya gafarta wa muminai maza da muminai mata. Inna Allah kana ghafurar rahima. Lallai Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Lallai amana tana daga cikin siffa, daga cikin siffofi na muminai waɗanda suke yin riko da Allah Maɗaukakin Sarki. Domin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa, la imana liman la amanata la, babu imani ko kaɗan ga wanda baya da riƙon amana. Babu imani ga wanda baya da riƙon amana. Don haka a wani hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jarahu bawa'iqa. Yace wallahi ba zai yi imani ba, ko wallahi bai yi imani ba, wane ne wanda ya zamanto wato makwabcin shi ba ya da aminci akan wato sharrukan da yake da su. Makwabcinka bai amince maka ba, ba ya da aminci tattare da kai, yana tsoron sharrinka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa ya ce wallahi la yu'min, wannan bai yi imani ba. Ashe yana daga cikin siffa mai girma mutum ya zamanto yana riko da amana, sai ya zamanto mumini na ƙwarai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqu thalathun, alamomi na munafunci, alamomi na gane cewa wane munafiki ne, alamomi ne guda uku. Na farko, idza hadatha kadhaba, idan zai yi magana sai ya yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya yi alkawari kuma sai ya saba.
Kullum yana yin alkawari yana saɓawa. Nawa ne suka yi alkawari a lokacin da suke karɓan takardu na ɗaukar aiki, suka sa hannu cewa sun yadda za su riƙa zuwa wurin aiki a kan lokaci? Nawa ke zuwa kan lokaci a wurin aikinsu? Suka sa hannu akan cewa ba za su tashi aiki ba sai lokaci ya ƙare, sai lokaci ya cika. Suka sa hannu akan cewa ba za su ci amanar wannan aiki ba. Amma ka dubi ƙasanmu, ka dubi daularmu, ka gani nawa ne suka tauye wannan amana. Wa idza tumina khan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma yana daga cikin alamomi na munafunci idan an amincewa mutum akan abu kuma ya zamanto ya ci amana. Don haka munafunci alama ce ta cin amana, cin amana alama ce ta munafunci. Kuma duk wanda ya zamanto yana tattare da irin wannan, lallai akwai nau'i na rauni ga imanin shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Ina gaskiya take idan babu riko da amana? Ranar alkiyama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tara mutane a basu lokaci mai tsawo, ga rana, ga mala'iku, ga bala'o'i, ga wutar jahannama an jawo ta an kawo ta kusa da mutane. Za a tara mutane, sannan kuma ga aljanna can suna hange, ga kuma wuta ta kange su, ba sa iya zuwa ga wannan aljanna. Mutane su ruɗe su rasa inda za su sa kansu. Daga ƙarshe sai a taru a yi ƙungiya a tafi zuwa ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sai a ce, ya Adam, kai ne babanmu, ka je ka roƙa mana Allah ya zo ya ba mu izini ko ya fito a yi hisabi, mai shiga aljanna ya shiga, mai shiga wuta ya shiga. Saboda bala'in da suke a ciki, suna ganin cewa wannan shiga wutan ma 'yan wutan na ganin wannan azabar da suke a cikinta ta fi raɗaɗi, ta fi bala'i fiye da shiga cikin wutan. Annabi Adam alaihi salatu wassalam sai ya ce, ashe ba ni ne na fito da ku ba, ba ni ne na yi kuskure ba na fito da ku daga aljannar da da kuke a cikinta? Ku tafi zuwa ga Ibrahim, shi ne badaɗayin Allah Maɗaukakin sarki. Sai mutane su taru a tafi zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a ce, ya Ibrahim, ka roƙa mana Allah ya fito a yi hisabi, ‘yan aljanna su shiga, ‘yan wuta su shiga wuta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce, ina, lastu bi sahibi dhalik, ba ni ne ma'abucin wannan ba, amma ku tafi zuwa ga Musa Khalilullah, ku tai zuwa ga Musa wanda shine ya yi magana da Allah Maɗaukakin sarki. Mutane su taru a tafi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a ce, ya Musa, kai ne ka yi magana da Allah Maɗaukakin sarki, yanzu ma ka yi magana da shi ya fito a yi hisabi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, lastu bi sahibi dhalik, ba ni ne ma'abucin wannan ba, ku tafi zuwa ga Isa alaihi salatu wassalam wanda yake shine kalmar Allah kuma shine ruhin Allah. Mutane su taru a tafi zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa ya ce, a cikinku akwai wanda ya kai ni girman zunubi, wanda ma ni mutane suka ɗauke ni suka mayar da ni a matsayin Allah suna bauta mani, ban san yadda zan yi da kaina ba. Ku tai zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mutane a tafi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ce, ana laha, ana laha, ana laha, ni ke da ceto, ni ke da ceto, ni ke da ceto. Sannan ya kira Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da izini sai a kawo siraɗi a gitta shi tsakanin wuta da aljanna. Ga aljanna a can, amma ba za ka isa ba, dole sai ka bi ta kan wannan siraɗi ka wuce. Wa in minkum illa wariduha, babu ɗayanku face sai ya bi ta kan jahannaman nan ya wuce. Kana ala rabbika hatman mas'ula. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya Rubuta wannan, ya sa shi wajibi, dole sai kowa ya bi ta jahannaman nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga nan qamatil amanatu warrahimu ala jambatayyi sirat. Daga nan sai amana da kuma zamantakewa, riko da zumunta, zumunci, sai su zo ɗaya ya tsaya wannan gefen, ɗaya ya tsaya wancan gefen na siraɗi. Sannan mutane su zo suna wucewa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani zai wuce kaman walƙiya, wani ya wuce kamar iska, wani ya wuce kaman gudun doki, wani ya wuce kaman gudun wato rago. A haka mutane za su riƙa wucewa, kai wani ma da jan kafa da ƙyar da ƙyar zai samu ya wuce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fanajin musallam, wani kaga ya wuce salin alin, ba abin da ya shafe shi. Wani kuma yana zuwa zai wuce, amanan nan da ya tauye, dama akwai kalalib, akwai makata wadda waɗannan mala'iku da suke a cikin wuta suna zungurowa. Duk wanda ya zanto bai riko da amana kuma bai kiyaye zumunta da take a tsakanin shi da 'yan uwan shi ba, za su zunguro shi su jawo shi ya fada cikin jahannaman nan. Ya ce fanajin musallam wa najin makdush, wani ya wuce an yayyage mai jiki, da ƙyar zai samu ya tsallake. Ya ce wa makdusun fi nari jahannam, sannan akwai wanda kuma zai sumulmiyo ya faɗo ya nutse cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ya kare mu. Ashe riko da amana abu ne mai girman gaske. Don haka za mu ga annabawa tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, Annabi Hud, Annabi Lut alaihi salatu wassalam, dukkaninsu za mu ga sun siffantu da riko da amana. Don haka dukkaninsu babu wanda bai cewa mutanen shi ba inni lakum rasulun amin, lallai ni gare ku manzo ne wanda yake mai riko da amana. Don haka wanda ake aikowa ma zuwa ga manzanni, mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, ya zamanto shi ma mai riko da amana ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce nazala bihar ruhul amin, wato ruhi mai tsarki mala'ika Jibril shine wanda yake sauka zuwa ga waɗannan wato annabawa yana kai masu wahayin Allah maɗaukakin sarki. Za mu ga cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da amana tun gabanin ma a aiko mashi da saƙo, tun gabanin ya zamanto annabi, kamin ya karɓi annabta, har ana siffanta shi ana kiran shi da cewa mai amana ne, mai riko da amana ne shi. Don haka siffofi na muminai suka zamanto siffofi ne na masu riko da amana. Allah maɗaukakin sarki yake cewa qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke tsoron Allah a cikin sallarsu, wallazina hum li amanatihim, har zuwa inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa kuma su ne waɗanda ga amanoninsu da alƙawuransu ra'una, suna kiyayewa, suna yin riko da su. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin majalisin shi. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna zagaye da shi, yana yi masu bayani, yana masu jawabi. Ana nan kawai sai ga wani balarabin ƙauye ya shigo. Yana shigowa sai ya sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mai mata sa'a, mata sa'a, yaushe ne kiyama za ta tsaya? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shiru kamar bai ji ba. Hatta kai ga waɗansu sahabbai suna cewa ya kyamaci irin wannan tambayoyin ne, wasu kuma suna cewa a'a bai ji ba ne. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama bayar da bayani, sannan ya waiwayo ya ce aina sa'ila anis sa'a, ina wannan wanda yake tambaya akan kiyama? Ya ce ha ana ya Rasulallah, gani nan ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi idza duyyi'atil amanatu fantazir sa'a, sai duk ran da kaga an tauye amana to ka jira kawai kiyama ta taho. Duk ran da kaga an tauye amana kawai jira, shikenan kiyama kawai ta zo kenan. Don Allah wani hali muke a ciki yanzu? Waye mai amana? Shugabannin ko mabiyan? Ma'aikatan ko waɗanda ba sa aikin? Ma'aikatan gwamnatin ko waɗanda ke ƙarƙashinsu suna aiki a ƙarƙashinsu? Waye ke da amana a yanzu? Iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, Kiyama ta gabato, ta matso tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin mutane ya matso masu, amma suna a cikin gafala, sun kau da kai daga tunani akan alkiyama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi ya sake tambaye shi ya ce, kaifa ida'atuha ya Rasulallah? Yaya ake tauye amana ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza wussida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Duk ran da kaga an jingina al'amari zuwa ga waɗanda ba ahalin shi ba ne, a jingina al'amari zuwa ga waɗanda ba ahalin shi ba ne, to ka jira kawai kiyama ta taho. Yau wani hali muke a cikinsa? Waɗannan ayoyi da hadisai dukkaninsu suna mana jawabi ne da bayani akan girma na amana, kuma amana bata taƙaitu a cikinsu kaɗai ba. Amana tana a cikin riƙo da alkawari, kiyaye lokaci, cika wannan amana ɗin. Larabawa suna da wani misali da suke yawan bayarwa akan wani bawan Allah wanda ya zanto mai riko da amana. Ya shiga wani ƙauye, bai san cewa akwai doka ba cewa kar wanda ya bi ta wata hanya, sarki ya hana bi ta wannan hanyar. Duk wanda ya bi ta wannan hanyar, sarki ya yi umarni da cewa za a kashe shi ne kawai. Wannan bako ya zo ya bi ta hanyar nan ba tare da ya sani ba. Aka kamo shi, aka kawo shi wajen sarki. Za a yanke mashi kai, ya ce, a'a, ku saurara da Allah, akwai wata amana da na karɓa a hannun waɗansu a ƙauyenmu, ina neman a bani dama in yi tafiya ta kwana 3 ne tsakanina da can. Zan tafi kwana 3 in je in biya waɗannan amanoni da suke a kaina, sannan in dawo, na yi alkawarin zan dawo nan wajen a yanke mani hukunci. Sarki ya ce, ta yaya za mu yarda da kai? Waye zai lamunce maka a nan wajen? Sai ɗaya daga cikin fadawa ko wazirin sarki ya ce, to ni na yadda zan lamunce mashi, ina sa ran mutumin nan yana da gaskiya, zai je ya dawo. Mutumin ya juya ya tafi. Aka ce idan bai dawo ba, kai waziri, kai za a kashe kenan. Ya tafi, rana ta uku ta cika, mutane suka taru a fada ana jiran wannan mutumi ya dawo. Har yamma ta yi mutumi bai dawo ba, rana ta zo za ta faɗi mutumi bai dawo ba. Aka kama waziri za a shi, sai ga mutumin kawai ya taho yana, ku dakata, gani na iso. Ko da sarki ya ga haka, sai abin ma ya ba shi kunya. Ya ce, yanzu a ce wannan mutumin ya yi riko da amana, ni ya fi ni kawaici? A ce shi wannan waziri ya yadda ya lamunce ma wanda bai sani ba, ni kuma a ce in kasa yi masu kawaici, in ce sai na kashe shi? Ka je ma, na gafarta maka, na yafe maka. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, ya ce a cikin waɗanda suka gabace ku an yi wani mutumi wanda ya kasance yana baiwa mazaje kuɗaɗe, suna zuwa suna yin aiki. Idan suka yi aiki suka samu riba, su dawo sai a raba wannan kuɗi na ribar da aka samu, kuma a bashi uwar kuɗin shi wanda ya bayar tun farko. Yana cikin haka, wata rana sai ga wani baƙo ya zo mashi. Wannan baƙo ya ce, ka taimake ni ka bani rance na dinari 500, zan je garinmu in yi sana'a, idan na samu shekara mai zuwa zan dawo in biya ka kuɗinka. Ya ce, to waye zai lamunce maka? Dama mutumin bai bayar da wannan bashi da yake bayarwa, dole sai ka kawo wanda zai lamunce ma. To kai yanzu wa zai lamunce maka? Ya ce, Allah maɗaukakin sarki shi zai lamunce man, tunda a nan garin ba wanda na sani. Mutumin nan ya ce, aiko ka kawo babban mai lamunta. Don haka ya ƙirga waɗannan kuɗi dinari 500 ya bashi, ya ce, je ka, na yadda da Allah maɗaukakin sarki da kace ya lamunce maka. Mutumin ya tafi, ya je ya yi sana'a, ya ci riba. Shekara ta zagayo, ya yi shirin dawowa, ya dawo, zai dawo wannan gari, sai ya zamanto akwai ruwa, an yi ruwa, ambaliyar ruwa ya yi yawa, babu yadda za a ya samu kwale-kwalen da zai biyo ya tsallako ya je ya biya wannan amana. Gashi kuma lokaci ya yi, Na lallai lallai wannan lokaci ne zai zo ya biya wannan amana tashi. Wancan kuma ɗayan ɓangaren wanda ya bashi amanan ya zo yana jiran shi a bakin teku. Ya yi kwana da kwanaki ya jira bai gan shi ba. Shi ma wancan kwana da kwanaki babu hanyar da zai bi ya tsallako. Ƙarshe sai ya ce, ya Allah, kai ne na sanya ka zamanto lamuni gare ni. Ya ɓallo ice ya fafe shi, sannan ya kawo wannan dinari guda 500 ya jera su a ciki. Ya ce, ya Allah, tun da kai ne mai lamun cewa ga wannan, ka mayar ma da mai shi zuwa gare shi. Ya jefa a cikin wannan ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan abu bai nitse ba, ya tafi ya kai har zuwa inda wannan mutumin yake. Mutumin ya yi jira, ya yi jira, ya rasa wanda zai kawo mai waɗannan kuɗi, bai zo ba, bai gan shi ba. Daga ƙarshe ya ce, to bari in tattara itace domin in je ko wuta na hura in ji ɗumi. Garin tattara waɗannan itace ya haɗa wannan dukiya tashi, bai san ma ya ɗauke ta ba, sai da ya je yana buɗawa sai ya ga ga dinarai a ciki. Ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, ya gansu guda 500, dinari 500. Ya ce, to lallai wannan na yadda Allah nan da ya lamuncewa wannan mutumi shine ya maido min da waɗannan kuɗaɗe. A can ɗayan gefen kuma wannan mutumi, tunda ba ya da tabbas, bai san cewa lallai waɗannan kuɗi sun kawo ga wannan ba, tana yiwuwa wani ya tsinta. Ya koma ya sake haɗo waɗansu kuɗaɗen dinari 500, ya dawo, ya samu dama ya tsallako ya dawo wajen wannan. Bayan ya same shi ya ce mashi, bismillah, ga kuɗaɗenka. Ya ce, ai wanda ka sanya ya zamanto lamuni gare ka ya biya ni wannan dukiya taka. Ya ce, a'a, gashi kai dai ka karɓa. Ya ce, a wallahi ba zan karɓa ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi sahabbai ya ce, da wannan da ya bayar da wannan dukiya zuwa ga wancan bashi, da wancan da ya dawo ya biya wannan bashi nashi, kuma har ya sake haɗo waɗannan kuɗaɗe ya dawo da su wajen wannan, wane ne ya fi wani riko da amana? Sahabbai kowa wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a haka ya ba su. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa amana ta shiga cikin abubuwa masu yawa a cikin addinin mu. Mabiya dole ne su yi riko da amana akan shugabanninsu, haka ma shugabanni wajibi ne su yi riko da amana akan mabiyansu. Sannan kuma kowa wajibi ne ya yi riko da amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mashi. Salloli da kake gani amana ce a kanka, wajibi ne ka zo da su a cikin lokutansu, ka kuma yi su yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su. Wajibi ne ka kiyaye jinka, wajibi ne ka kiyaye ganinka, wajibi ne ka kiyaye zuciyarka, domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa lallai ji da gani da zuciya dukkan waɗannan za a tambaye ka akan su a ranar alkiyama. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce ma Mu'az bin Jabal wata rana, yake ce mashi, ihfazillah yahfazk, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ma'ana ka yi riko da amanar nan ta Allah Maɗaukakin sarki, sai ka samu kiyayewa ta Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin nau'uka kuma na cin amana da tauye amana, ya zamanto shugabanni suna yaudaran mabiyansu, suna cin dukiyoyinsu bisa ga zalunci, suna yi masu ƙarya, suna ɓata masu lokaci wajen biyan su haƙoƙansu. Kaga an yi wata 6, wani ma shekara bai samu albashin shi ba. Wani lokaci kuma kaga an bi albashin ana yayyankewa ba tare da ainihin wani laifi ba, ba tare da wani abu ba, sai bisa ga zalunci. Wannan nau'i ne na cin amana wanda kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, babu wani bawa wanda Allah Maɗaukakin sarki zai bashi kiwo daga cikin waɗansu al'umma, a ce waɗannan al'umman suna ƙarƙashin shi, sannan ya mutu ranar da zai mutu alhali yana mai wato yaudara, yana mai algushu ga waɗannan waɗanda yake wato shugabantar su, face Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mashi shiga aljanna. Wata rana Abu Dharril Ghifari ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya manzan Allah, Ka bani aiki mana in je in yi, ko ka ɗaura ni akan zuwa karɓo zakka mana. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗan shi ya ce, ya Abazar, innaka da'ifun. Ya ce, ya kai Abu Zar, kai fa kana da rauni, wannan kuma amana ce, sannan kuma ranar alkiyama taɓewa ce da nadama, sai dai ga wanda ya yi riko da wannan wato aiki bisa ga gaskiya ya biya wannan amana, lallai wannan shine zai rabauta a ranar alkiyama. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ɗaya daga cikin ƙabila Azd, ya sanya shi aiki ya je ya karɓo wato zakka a cikin Bani Sulaim. Bayan ya karɓo zakkan nan ya dawo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna yana lissafi, yana warewa, ya ce wannan wane ya ce a bayar, wannan ta wane ce, wannan ta wane ce. Zuwa can kuma sai ya waro wata dukiya daban, sai ya ce wannan kuma kyauta ce aka bani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ran shi ya ɓaci, ya ce afala jalasta fi baiti abika wa baiti ummika hatta ta'tiyaka hadiyatuk in kunta sadika. Ya ce inda gaske kake, dan mi ba za ka zauna gidan babanka da gidan mahaifiyarka kana zaune? Manzan Allah sallallahu alaihi ya amfani ma da lafuzza masu tsauri ana. Dan mi ba za ka zauna a gidan ubanka, a gidan uwarka, domin wannan kyauta ta zo ta same ka ba? Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mashi, saboda girman abin da ya yi. Akwai shubuha mai girma akan cewa an ɗaura ka aiki, an biya ka asalin kuɗinka, an biya ka asalin ladarka ta wannan aiki, kuma ka koma kana karɓan waɗansu kuɗaɗe daban. To ina ga masu cin hanci da rashawa? Take manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane ya ce lallai ya ku bayan Allah, ku sani cewa wani lokaci nakan yi amfani da waɗansu mazaje daga cikinku in ɗaura su akan ayyukan karɓo zakka, sai wani daga cikinsu ya zo wai yana cewa wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, wai kuma ya ware wata dukiya ya ce wannan hadiyya ce, kyauta ce aka bashi daga ciki. Ya ce don mi ba zai zauna a gidan iyayen shi ba har wannan kyauta ta zo ta same shi? Ya ce to wallahi ku sani, dukkanin wanda aka ɗaura akan wani aiki ya tauye wani haƙƙi ko da gwargwadon allura ne, da abin da ya yi ƙasa da allura da abin da ya yi sama da ita, ya ce wallahi sai ya zo da wannan abin ranar alkiyama. Idan raƙumi ne ya tauye ya cinye, an ba shi raƙuma ya zare guda ɗaya, a ranar alkiyama sai ya zo da shi a kan wuyan shi wannan raƙumin yana kuka. Idan shanuwa ce zai zo da ita ranar alkiyama a kan wuyan shi tana kuka. Haka kuma idan awakai ne ko tumakai zai zo da su a ranar alkiyama suna kuka. Don Allah ina ga al'ummanmu a yanzu. Allah ta'ala ya kare mu. Yana daga cikin cin amana ya zamanto iyaye sun ƙi tarbiyyantar da ɗiyansu, kai waɗansu ma suna sayan ƙanawatul fada'iyya, suna sayan wato tashoshi na talabijin na me kuke ce masu, na abin nan irin su Arewa 24 ɗin nan, a zo a dinga sa su a cikin gida, waɗanda wai su ake ganin da su ne za a koyi tarbiyya. Jama'a, da waɗannan za a koyi tarbiyya? Allah ta'ala ya kare mu. Wannan yana daga cikin tauye amana. Ka ji tsoron Allah akan ɗiyanka da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku makiyaya ne, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Mai gida Allah zai tambaye shi, uwar gida Allah zai tambaye ta, ɗiya Allah zai tambaye su akan iyayensu, haka kuma iyaye Allah zai tambaye su akan ɗiyansu, mabiya za a tambaye su akan biyayyar da suka yi wa shugabanninsu, haka za a tambayi shugabanni akan mabiyansu, aboki da aboki, ‘yan uwan juna musulmai za a tambaye su akan ‘yan uwansu musulmai, shin sun soma junansu abin da suke soma kansu, sun riƙe amanar da take a tsakaninsu na musulunci da junansu, sun taimaki junansu akan addinin musulunci. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Yadda muka taru a nan, Allah ta'ala ya tara mu a gidan aljanna firdaus. Ya Allah ta'ala ya kare mu daga bala'o'i da sharruka da suke faruwa na yau da gobe. Ya Allah ta'ala ya ji kanmu ya gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah ta'ala ya albarkace mu ya albarkaci rayuwanmu. Allah ta'ala ka albarkaci ɗiyanmu, ka albarkaci rayuwansu. Allah ta'ala ka kare su daga ayyuka na asha.
Allah ka kare su daga ayyuka na alfasha. Allah ka kare su daga dukkanin fitinoni da suke faruwa na yau da gobe. Dukkaninmu muna da buƙata zuwa gare ka ya Allah. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah ka ƙara shiryar da mu bisa ga tafarki na addinin musulunci. Allah ka kashe mu akan wannan tafarki. Allah ka tayar da mu akan wannan tafarki ƙarƙashin tutar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma zayyin qulubana wa yassir hisabana wa amin khawfana warfa darajatina wa taqabbal salatina waghfir khati'atina wa nas'aluka al-ula min al-janna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.